Shirin Duniya Nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin.
Shirin Duniya Nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
A ɓangaren zaɓaɓɓu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki.
Kana kuma muna da waƙoƙi.
Kusa na ji ciki na na juyawa.
Dan gyara singlet ɗinka na nunawa.
Khadija Hassan Sani shine sunana.
Annanno, to ki gaya musu annanno, takara annanno, to ki gaya musu annanno, annanno.
Masu kallon mu da sauraron mu, ga mu cikin shirin Duniyar Nishaɗi. Tare da ni Khadija Hassan Sani wacce zan jagoranci wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, shirin mukan yi ƙoƙari domin nishaɗantar da ku, ilmantarwa da kuma faɗakar da ku a har kullum. A yau ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin ko muna tare da wani fitaccen mawaƙi. Za mu iya cewa jarumi ne na ɓoye, jarumi ne na bayyane. Domin wasu sun san shi da sun gan shi, wasu kuma ba sa fahimtar hakan har sai an faɗi sunan. Ba kowa ba ne muke tare da shi a yau illa.
To, sunana Isa Ayagi, kamar yadda kika tambaya, a madadin masu kallo da kuma saurare.
Ta haka yake, Malam Isa Ayagi, barka da shigowa wannan dandali ta Duniyar Nishaɗi.
Barkan mu dai da wannan lokaci.
Da fata an iso lafiya.
Alhamdulillah, masha Allah.
Isa Ayagi.
Na'am.
Mawaƙi ne a masana'antar ta Kannywood.
Na'am.
Kuma za mu iya cewa Isa Ayagi ya daɗe yana gwagwagwa a wannan masana'antar.
Alhamdulillah, daidai gwargwado.
Haka ne. Isa Ayagi.
Na'am.
Ya za mu yi wato bayani kan idan muka ce waƙa. Da farko ma mecece waƙa?
To, waƙa a dunƙule wata hanya ce ta aika saƙo a cikin fahimta da zalaƙa tare da amo da kuma sarrafa harshe. Wato waƙa ba kamar zance ba ce. Ita wani al'amari ne, wani saƙo ne da ake isar da shi ta hanyar azanci. Ya sha bamban da zance saboda ana sa amo, ana ɗan yin wasu 'yan kwalmaɗe-kwalmaɗe na murya da waye da sauransu. Saboda haka shi ne abin da ya sa ta zama waƙa. Ta sha bamban da zance. Shi ne abin da ake nufi da waƙa.
A dunƙule dai waƙa.
A dunƙule.
Misali yanzu, a matsayinka na mawaƙi, wasu matakai ne kuke bi don ganin an fitar da waƙa wadda ni da ba mawaƙiya ba idan na ji ta na san cewa waƙa ce? Wasu mataki ake bi a kai ga wannan?
To, matakin farko dai shine jigo. Shi jigo, duk wanda dai yake jin waƙar Hausa kuma Bahaushe aka ce ma jigo, ba baƙuwar kalma ba ce ba. Ko? Kamar kalan labari kenan in a labari zai zama. In kuma a waƙa ne, shine jigo dai akan ma me zan yi waƙar.
Me za a yi waƙar?
Me manufata? Me na ɗauka, wani topic na ɗauka zan yi waƙar akan shi.
A kanta.
Ko ba haka ba? So na ɗauka zan yi waƙa akan misali harkar fyaɗe. Yau na ce zan yi waƙa akan fyaɗe. To idan ba mawaƙi ba ne ba harkar fyaɗe, ba mawaƙin yake ba, bai san menene ba, ya ce yau ya ɗauka zai bayani akan fyaɗe. To gashi a fyaɗe yake ciki, ya yana cewa abu Allah, a gudun duniya, gudun, ko kuma ya tafi yana ana ha'inci a kasuwa, ko waye, sai kiga mutum yana ta dama dama, ya zaƙulo can, ya zaƙulo can. Amma idan mawaƙi ne kai, ka ɗau jigo gundarin abu za ka yi bayani. To cikakken mawaƙi shine tunda na fara waƙa akan kaza, to akan kaza zan dire.
Za ka
Sannan kuma mai saurari idan ya ji za a gamsar da shi. Na farko abu guda uku da za a tafi da shi a waƙa wanda yake cikakken waƙa shine na farko launin waƙar zai zama yana nishaɗantar da shi, zai ji abun yana taɓa masa zuciya. Ɗaya kenan. Na biyu, azancin zalaƙar harshen da yake sassaƙa zance zai sa i ja hankalin mai sauraro i ga cewa ba fa zance ta magana ake ba, wannan waƙa ce.
Zance. Wannan waƙe ce.
Waƙe ne. So Sannan bugu da ƙari, shi kansa yanayin launin muryarka da zaka dinga yi, shi ma wannan yana sa mai sauraro ya gane cewa bambancin wannan fa waƙa ce ba zance.
Ba zance.
Sannan kuma saƙon zai je mai da wuri akan ka zo ka nemi masa zance. So shine abin da gundari in zan miki bayani akan waƙa.
Za mu iya cewa shekaru nawa kake wannan harka? Tun sanda aka fara har izuwa yanzu dai gashi ana nan ana fama.
To, kusan waƙa zan ce gaskiya na taso ina yin waƙa.
To, tasowarka da ita ka taso.
Kafin ma tasowata, tun da na taso, kusan lokacin da na taso a unguwarmu na tarar ana yi, don irin ana yin majalisa haka ta yabon Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama, ana zama nan rukuni rukuni ana yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To tun abin muna ganin sa, muna zuwa kallo a zauna da mu a da'ira tun muna daga can baya baya, har abin ma mu ma muka dinga shigowa daga ciki. Dan lokacin bana manta lokacin da na taso a unguwarmu, na shiga cikin dattijawa wanda wani ma ya yi kaka da ni, wani ya haife ni, wani gashi nan amma saboda waƙa ina shigowa cikin rukuninsu a yi waƙa tare da ni.
Amma dai saboda waƙar dai.
Idan ma har ban zo ba akan tambaya ina wane. Kai in na zo ma na zauna a baya za a ce in dawo gaba. To wannan abun ya ƙara min karsashi tun a wannan lokacin har zuwa yanzu.
To, a matsayinka na wanda ka faro ne ka taso da ita, da ka faro kuma ka faro a abin da ya shafi wato ɓangare na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kuma muka ga ka buge
Da
harka ta irin dai ka gane.
so waƙoƙin yau da kullum zaki ce.
Yawwa.
To ai idan misali ka zama na aka ce yau an buɗe kanti, kin san dai sunansa kanti.
Kanti ce.
To ki ɗauka waƙa kanti ce. To amma an ce kanti, aha, zai iya zama a cikin kantin nan ana awo, ana sai da kayan masarufi, ana sai da man shafawa, ana sai da mukulli, ana sai da komai a ciki.
Za a iya zuba komai a ciki. Marmari. Babu abin da ba a shafa.
To ita ma kamar waƙa haka take. Ko in baki kwatance in ce kamar kwalaba ce, duk abin da ka zuba mata kwalabar za ta iya zama kwalabar turare, kwalabar giya, kwalabar lemu, kwalabar kome, duk abin da ka zuba ya zama kwalabar wannan.
Eh. Za ta ɗauka. Za ta dai iya zama duk abin da ka zuba, yawwa.
To haka waƙa take. Ita waƙa gundarin kanta Allah ya baka wannan fasahar kamar ki ɗauka kwalabar ce.
Baiwa ce.
To duk abin da ka zuba a ciki ya zama mawaƙin wannan. So mutane suke bambancewa a ce wannan mawaƙin yabo ne, wannan mawaƙin siyasa, wannan faɗakarwa. Amma ni a ɗauka ta duka mawaƙi mawaƙi ne. Kawai yau ka ƙirƙiri waƙar kaza, to kaya yau kai ne mawaƙi ne yayi waƙa kala kaza. Shine kawai.
Isa Ayagi.
Na'am.
A waƙoƙin da ka yi tun sanda ka fara har izuwa yanzu, a ƙiyasi za ka iya tunanin sun kai kamar misali mu iya cewa sun kai 30, 20, ga su nan dai.
Na'am.
A ƙiyasi kana ga za su kai nawa daga sanda ka faro har izuwa yanzu?
To wannan masu sauraro su ne alƙalai. Saboda wani lokacin wata waƙar na manta da ita.
To.
Banda ma Allah ya sa na farga tun wuri, na ɗan dinga yin rekodin haka, ina ajiye record saboda shi ne cikakken mutum ya zamana kana da record akan abin da kake. So amma wata waƙan ma wallahi sai an manta, sai mai sauraro na ji wani ya zo ya ce min ai na ji waƙa ka sabuwa, kai kuma abun ka ma ba sabuwa ba ce. To sannan ka tuno ma da waƙar ka yi ta. So daga nan lokacin da na fara zuwa yanzu a ƙiyasce a hankalce zan iya cewa ina da waƙa kamar 300 haka. Yauwa a taƙaice.
To, 300. Gaskiya ne. An tara da sosai. Isa Ayagi, waƙoƙinka 300.
Na'am.
Ga ka kuma har yanzu kana kai, na tabbata ba a daina ba.
Ba a daina ba. Ƙwarai kuwa.
Daga wannan lokacin zuwa yanzu, akwai wani abu da wannan batun naka ya, wato maganar naka ya sa na yi tunani a kai, na tuna abin.
Na'am.
Na shin menene sirrin da ya sa ku mawaƙa idan mutum ya yi waƙa zai ajiye shi
Na'am.
ba tare da ya fitar da shi ko ya fitar da shi ya yi shi a matsayin kundi wadda za a iya sauraro da sauransu ba? Shin akwai wani sirri ne na hakan da kuke yi ko ya abin yake? Saboda na kasa fahimtar abin. Babu yadda za a yi na yi waƙa na ajiye shi ban fitar da shi ba. Idan ma ban yi kundi ba ko wani abu, akwai hanyoyi da dama da ake fitar da waƙoƙi. Me yasa kuke haka? Shin wani sirri ne na daban ko kuwa?
To idan na fuskance ki za ki ce kamar inda ake fitar da waƙa ɗaya bayan ɗaya ba tare da an cure su da 'yan uwansu ba, ko ba haka ba?
Yawwa.
To wani zamani ne yanzu ake ciki, ba irin tunda generation ne ana caccanjawa yau da kullum, komai yana zuwa sabo.
Komai yana zuwa sabo.
To an tsinci wani lokaci da yanzu wadda da Sai an sa waƙarka a fim sannan kake yin suna mafiya yawa. Kuma in aka sa waƙoƙin nan da aka sa a fim su kake tattarawa ka zo ka haɗa album.
Ka yi su kundi.
Ko ba haka ba, ka yi zama su zama kundi. To yau rawar ta canja saboda yanayin yanda fim ya faɗi, musamman a fim ɗin Hausa.
Kannywood.
Yau Kannywood. So yanzu an samu hanyoyi da yawa wanda za ka isar da saƙonka ba ta lallai ta nan ba. Tunda akwai su YouTube, akwai irin dai platform da yawa.
Da yawa.
Yawwa, manhaja wacce za ka ajiye waƙoƙinka a ciki, wanda shi masoyin wane, wanda in dai tunda ka riga ka yi waƙa guda ɗaya ta fito.
Idan dai ina neman wani da na danna kawai zan je kansa.
wane yanzu da ka sa sunan shi, in dai ya shiga wannan tsarin, sai dai in bai shiga ba, in dai ya shiga wannan tsarin, ka shiga duk inda ka sa, ko Google ka sa waƙoƙin wane ko ka sa sunansa, za a watso ma gaba ɗaya da abin da ya tattara da tare da shi.
Za a fito da su.
To wannan shine abin da ya wakana yanzu, abin da ya faru. Sannan yanzu idan kai album, ba irin da ba ne, mawaƙi baya ribatuwa da wannan da wannan abun nan.
Da wa'annan abubuwan, Gaskiya ne.
Sannan mafiya yawa mutane ba su damu da wannan ba saboda yanzu an ci gaba.
Da wannan tunda yanzu an ci gaba. Ga wayoyi da sauransu.
Yauwa shine. Ga wayoyi, yauwa, shine dalili.
Gaskiya ne. Ta haka yake, masu kallo da sauraro, da fatan kuna biye da mu sannan a hankali.
Na'am.
Muna tattaunawa ne tare da Isa Ayagi, mawaƙi kuma wato jarumi a masana'antar ta Kannywood, wanda har yanzu yana taka rawar gani a ɓangaren waƙa. Isa Ayagi, wato a ita waƙa za mu iya cewa ta zame baiwa a gare ka.
Na'am. Gaskiya.
Tun sanda kana ta ɓoye kanka ka zamanto jarumin ɓoye har izuwa yanzu da kake bayyana kanka da sauransu.
Na'am.
A yanzu Isa Ayagi, yawancin waƙoƙin da kake yi waƙoƙi ne wanda za mu iya cewa wasu haɗaka ne, wasu kuma kai kaɗai kake yin su.
Na'am.
Menene bambanci ko wani tasiri ne haɗakar waƙa take yi ga mawaƙi?
To haɗakar kala biyu ce. Wacce za ka yi kai da mace ku yi tare, ko wacce za ka yi da ɗan uwanka mawaƙi.
Wacce za ka yi da ɗan uwarka mawaƙi.
To sanin kanmu ne cewa da abin da ka gani na yau da kullum ana yin sa, idan kuka zama tsintsiya abin ya fi. Dalili a nan, ita waƙar haɗaka tana ba da abu guda biyu. Tana nuna wa masoyanku na waje wanda suke bibiyar al'amuranku cewa kanku a haɗe yake. Ɗaya kenan.
Anya?
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Anya?
Tana nuna musu haɗuwar kai.
Tana nuna musu, su da ba su fahimta ba misali. Amma a bayanai da suke kai kawo zaka ga akwai yanayi na rashin jituwa tsakanin wani da wani, amma idan waƙa ta haɗa za a yi ta, ana yin ta kuma an watse.
Ito ya danganta, amma gani nake yi ai ba rami, me zai kawo maganar rami? Ai gani nake in dai babu wannan jituwar, to fa babu haɗuwa.
Gaskiya. Gaskiya.
Duk abin da zai zama babu jituwa tsakaninmu da kai, to ban ga me zai kawo yau a ce na zo na yi wata alaƙa da kai.
So idan na fahimci Isa Ayagi, akwai kyakkyawan alaƙa da abokanan sana'a, wato irin mawaƙa 'yan uwanka.
Gaskiya ni ba na gaba da kowa, ban da wani abokin hamayya. Kowaye, sai dai kawai kin san ɗan adam ajizi ne.
Ajizi ne.
Wani mai bi kai a zuciyarka ka zauna da shi tsakani da Allah, so shi kuma akwai wani abu da yake ganin kuskuren ka akai, tunda ba wanda zai zama shi ce shi ya cika 10, ko ba haka ba, duk tara miki.
Babu. Gaskiya ne, duk tara ne.
So wannan shine, amma gaskiya waƙar gamayya tana ƙara a zumunci tsakaninku, sannan kuma tana nuna mutane na waje cewa kanku a haɗe yake. Domin idan kanku bai haɗu ba, to fa kamar kun rusa kanku ne. So ni abin da na fuskanta kenan.
Gaskiya ne.
Wannan shine kawai abin da yasa nake yin waƙa haɗaka.
Wane ne allon kwaikwayonka a masana'antar ta Kannywood?
A cikin masana'antar ko a wajenta?
Duka.
To ni allon kallona a waƙa gaskiya tsakani da Allah a waje yake, ba kuma zan ce a waje ba, mawaƙi ne na dauri.
To wane ne ke?
Yauwa, allon rantsuwa ta shine Audu Wazirin Ɗanduna.
To.
Na san wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba.
Ni ban ma san shi ba.
To Audu Wazirin Ɗanduna mawaƙi ne irin na gargajiya. Gaskiya in zan ce mawaƙan da na fi saurara shine mawaƙin Audu Waziri Ɗanduna. Wanda yake waƙar Sarkin Ƙaraye Abubakar, irin mutanen da za su san shi. Sannan na biyu akwai Ɗan Anaci, shi ma ba lallai kin san shi ba.
Gaskiya. To kai kuma dai kawai ka koma da wuri ne abinka kawai gabaki.
Eh, abin da ya sa ai da jiya ake gyara yau mafiya yawa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma abin da suka yi da shi ne dai muke ɗora, sai ka ji wancan Zaka ji wani abun zaka kai ma yanda zaka yi ka sa naka. So ni abun da na fuskanta kenan. Amma dai a masana'antar mu gaskiya ban sai wai ba a iya ba, kowa ya iya daidai gwargwadonsa. To amma dai na fi kallon can gaskiya, a nan nake ɗan jin wasu abubuwa.
Bakan Gizo. Na san ka fahimci inda na dosa.
Na fuskanci inda kika fuskanta.
Waƙar ka ta Bakan Gizo, ko in ce Waƙar ku yawa ta Bakan Gizo.
Waƙar mu. Eh, duk da dai an ce in ka ji an ce tamu da mai ita.
Da mai ita, yawa. So waƙar mai yasa, wani tunani aka yi aka ƙirƙira wannan waƙar, kuma aka ɗaura ta a turbar da aka ɗaura ta, mawaƙa guda uku a cikinta?
To na farko dai akwai shi ɗayan wanda yake a tsakaninmu, wato Abdul Kafino. Abdul Kafino mawaƙi ne kuma abokinmu ne, mun daɗe muna damawa da shi. To shi asalin karin waƙarsa ne. Shi ya fitar da karin waƙar, ya ce an daɗe ana sa ranar za a yi waƙar. To kin san dai aka ce mawaƙa wane yana can, wane yana can, wane yana can, kan ka haɗa su aiki ne. To an dai ta gwagwarmaya da ke mutum ne jajirtacce, ya haɗa mu da ni da Hamisu Breaker da shi. A ce ya kamata a zo a yi, muka zo muka samu lokaci aka zo aka ɗora, wane ya ɗora nasa ma da ina jin shi ya ɗora nasa, shi Abdul Kafinol, sannan sai Hamisu Breaker shi ma kafin ya ɗora an ɗau lokaci, sannan sai ni ma na samu time na je na ɗora. To wannan abun shine ana yi sai aka ce to ai wannan waƙa ya kamata a mata bidiyo. To aka zo akan gaba ana yin bidiyon kuma sai Allah ya sa abin ya karɓu.
Abin ya karɓu. Gaskiya ne. Masu kallon mu da sauraron mu, a Khadija Hassan Sani shine sunana, da haka nake cewa mu haɗu a wannan bigiran na Faɗi Kawai. Lokaci yayi da za mu kasance da Isa Ayagi a wannan bigiran. Ku biyo mu domin ganin yadda za ta kaya.
Mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
A ɓangaren zaɓaɓɓu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki.
Kana kuma muna da waƙoƙi.
Kusa na ji cikina na juyawa.
Ɗan gyara singlet ɗinka na nunawa.
Khadija Hassan Sani shine sunana.
Annanno, to ki gaya musu annanno, takara annanno, to ki gaya musu annanno, annanno.
Masu kallo da sauraron mu, rukunin nan na Faɗi Kawai tare da Isa Ayagi. Isa Ayagi, daraktan Isa Ayagi a masana'antar Kannywood.
Sunusi Oscar Fofoto.
Isa Ayagi mawaƙi ne ko makaɗi ne?
Mawaƙi.
Isa Ayagi mai aure ne ko gauro ne?
Mai shirin yi ne.
Isa Ayagi a waƙoƙinsa wacce ce bakan damiyarsa?
Bakan damiya ta Mutuka Raba.
Matuka Raba.
Na'am.
Isa Ayagi, a yanzu za ka rera mana Matuka Raba, baiti kamar ɗaya daga ciki.
To.
Bismillah.
Mutuka raba da ni da ke, na ya anniyar zama da ke, babu mai raba mini da ke, ke na ba mu kullum zuciya.
Haka yake, masu sauraro, ni ma na baku makullin zuciyata. To haka wato mu je ga abincin da Musa Ayagi ya fi so.
To abinci na gaskiya wake da shinkafa.
Wake da shinkafa. Me yasa wake da shinkafa?
Saboda abinci ne mai sauƙi, ba zai ɓata ma ciki ba.
Shi yasa Isa Ayagi yake son sa. Gaskiya ne. Isa Ayagi jarumi a masana'anta kuma mawaƙi. Jarumar Isa Ayagi a waƙa wace ce?
To jarumata ita ce Shamsiya Sadi.
Me yasa ta zama jarumarka?
Abin da yasa tun da jaruma aka ce kin gani ma jarumi ne, ita ma jaruma ce, saboda ita da ita nake yin waƙa.
Idan muka koma ɓangaren fina-finai, wane ne jaruminka?
Jarumi na? Kumurci.
Me yasa Kumurci?
Kawai yana burge ni.
A ƙarshe, masu kallo da sauraro, Isa Ayagi, wani sako kake da shi gare su?
To saƙona gare su shine ina nan ina shirya musu kundi na waƙoƙi na musamman a wannan shekarar ta 2021.
Mai zuwa insha Allah.
Da ɗaya ma, amma uke za mu shiga da ɗaya ke.
Insha Allah.
To haka yake, godiya ta musamman, jinjinan ban girma, da fatan za a koma gida lafiya.
Masha Allah, masha To na gode sosai sosai.
Masu kallo, da haka nake cewa mu je ga rukuni na gaba. Khadija Hassan Sani a koda yaushe.
Mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
Yau ga mu cikin duniyar nishaɗi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin.
Mu shirin duniya nishaɗi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa.
A ɓangaren zaɓaɓɓu 10 muna da fina-finai. Mu kawo muku tsokaci na abubuwan da ke faruwa a masana'antar ta Kannywood.
Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki.
Kana kuma muna da waƙoƙi.
Kusa na ji cikina na juyawa.
Dan gyara singlet ɗinka na nunawa.
Khadija Hassan Sani shine sunana.
An danno, to ki gaya musu.